إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu dasa insha Allah daga inda muka tsaya mas'ala ta 26. Za mu tashi al-mas'alatu as-sabi'atu wal 20, mas'ala ta 27. Malaji tasniful kutubil batila. Idan ka ce tasnif shine sannafawa ko rubutawa, rubuta littattafai waɗanda suke na banza. Gashi nan littahi ne mai sunan littahi, amma a ɓangaren addini la yusmin wa la yughni min ju. Addini littahi ne wanda yake bai da wani fa'ida. Yanzu irin su wannan littafan da aka rubuta da sunan ɗariƙo, irin su Jawahirul Ma'ani, kaga wannan kutub ne da suke batila saboda abin da suka kumsa. Abin da suka kumsa abubuwa ne masu hatsari. Ka duba bayanin da suke na Annabi Isa alayhi salatu wassalam, wai da cewa wai abuhu haqiqatan huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka wai mahaifin shi na haƙiƙa shine manzo Allah. To ta ina? Kuma maganganun da aka yi a ƙarƙashin wannan gaba kuma yana nan a rubuce. Wallahi wannan maganganun ko kare baya cin su saboda munin su. Allah kiyaye. Al-kutubul batila iya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya, kuma har a yau ana yi. Mutum ne zai rubuta wani littafi, shedanin littafi. To haka wajibi ne mutum musulmi ya zamanto a faɗake akan waɗannan abubuwa. Malai ce wa nisbatuha ila Allah, kuma a jingina abin zuwa ga Allah, a nuna maka kayan Allah da ba haka da ba ne ba. Yanzu ka dubi wannan maganganun da malam yake, yana bi yana kulla musu dalili, yana bi yana kulla musu dalili. Har waɗanda bai ka dalilin ba akwai dalilin. To iya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya tasniful kutubil batila wa nisbatuha ila Allah ta'ala. Ka qaulihi, Allah yake cewa fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba. Lalle azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littahi bi aidihim, da hannayensu, summa yaquluna hadha min indillahi, yasji ai wannan daga wajen Allah yake. Ƙarya ce ya rubuta, amma kuma sai ya jingina wannan ƙarya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ce irin wannan mutanen fawailun, azaba ta tabbata a gare shi. Allah kare mu. Duk abin da mutum zai rubuta ya nemi yarda Allah subhanahu wataala a cikin shi, kuma sannan ya sani cewa zai tsaya gaban Allah, Ubangiji zai tambaye shi akan wannan abin da ya rubuta. Al-mas'alatu thaminatu wal 20, mas'ala ta 28, annahum la yaqbaluna min al-haqqi illa alladhi ma'a ta'ifatihim. Ɗabi'ar mutanen jahiliya ba sa amsan abin da yake gaskiya sai wanda ya fito daga wanda yake wajensu, ɗan jama'arsu, ɗan ƙungiyarsu, ɗan tawagarsu. Alhali ta kuma gaskiya dalatul mu'min, gaskiya kayan tsuntuwa ce ta mutum mai imani. Duk wanda ya faɗe ta in dai gaskiya ce to taka ce. To za ka samu mutanen jahiliya daga cikin ɗabi'arsu ba sa amsan wani abu na gaskiya sai daga wajen wanda yake tare da su. Ka ƙaulihi, kamar Allah ke cewa qalu nu'minu bima unzila alaina, suna cewa mu mun yi imani ne da abin da aka sabkar a gare mu. Mutum ya nuna cewa ai duk abin da yake na gaskiya, bal me suke cewa la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kar ma ku saurara, ku shiga hayaniya ana yi. Wanda magana a wancan lokacin kahore sun yi ta, a yau kuma wasu suna maimaita ta da sunan musulunci, ka ku saurare su. Da haka duk abin da ke gaskiya ne wajibi ne ka amshe shi in daga ina ya zo, in da gaskiya ce. Kuma sannan a nan Iya da kyau mutum ya zamanto iya da tabaraukin da zai iya gane gaskiyar. Idan ka zamanto ba ka iya tantance, to kuma ka shiga ruɗu. Wani ya kaɗa ka can, wani ya kaɗo ka can, wani tunkuɗe ka can. Ƙarshe sai ka kama mi, sai ka kama hayaniya. Al-mas'alatu al-thamina at-tasi'a wal 20, mas'ala ta 29. Annahum ma'a dhalika la ya'lamuna bima la ya'malun la ya'lamuna bima taquluhu ta'ifatuhum. Ma annahum, su mutanen jahiliyyar na wanda ba sa amsan gaskiyar sai nasu, ya ce ma'a zalika, tare da haka, la ya'lamuna, ba su ma san ba ma taqulu ta'ifatuhum, abin da wanda suke bin suka tayi akai ba su sani ba, ba sani ba. Yanzu akwai wani jahili da ya hoto yake magana istiwayin Ubangiji subhanahu wataala, afon sabkowar Ubangiji a ƙarshen dare. Hadisi ne ingantacce. Manzala sallallahu alaihi ya nuna cewa Ubangiji na sabkowa saman duniya kason uku na ƙarshen kowace dare. Wani ya hoto yake cewa Ahlus sunna jahilai wane ne kaza kaza. Wannan maganar tana nan a cikin littafin su Jawahirul Ma'ani. Ashe bai ma karanta ba. Shehun nashin da yake takama da shi ya tabbatar da abin da Ahlus sunna suke wani. Kaga ma'a annahum, tare da cewa su la ya'lamuna bima taquluhu da'ifatum, abin da ma inda yake bin suke bai ma san me suke cewa ba. Malai ce kama nabbaha Allah ta'ala alaihi bi qawlihi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya nuna a cikin fadar shi, qul falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin. In an ka kaza su ce kaza, aka ka kaza su ce kaza, su ce sai ya aiko musu irin annabi kaza, sai ya aiko musu iri kaza. Allah ce to ku wannan bayanin da kuke, falima taqtuluna anbiya Allah, annabawan Allah da kuka kashe a baya, me yasa kuka kashe su a baya in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani? Allah ya turo annabi kun kashe shi, kuma yanzu kuna fama a turo annabi. Wannan al-yahudu wan nasara ɗabi'an su ne. Da aka iya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya, abin da ma suke kai ba su ma san ba me haƙiƙanin abin da ke cikin shi. Al-mas'alatu ath-thalathun, mas'ala na 30, wa hiya min ajaibi ayatillah. Malita tana daga cikin mafi mamakin ayoyin Allah. Mecece? Yace annahum lamma taraku wasiyatallahi bil ijtima', lokacin da mutanen jahiliya suka bar wasicin Allah akan ta a haɗu, Allah ce wa'tasimu, ku haɗu. Da suka bar wannan suka iya wartakabu ma nahallahu anhu, suka hau abin da Allah ya hana min al-iftiraqi, na rarrabuwa, suka rarrabu. Sai zamanto tunda Allah ce ku haɗu kun ki haɗuwa, sai suka rarrabu. Da suka rarrabu kuma sai zamanto sara kullu hizbin bima ladayhim farihun, sai zamanto kowace tawaga tana alfahari da takama da abin da yake tare da ita, ba maganan dalili ake ba, ba maganan dalili ake ba. Zamanto kawai a in dai tahiyyar mu ce akan kaza, to kawai aka haka za mu tai, ba ruwanmu da dalili. Wannan bata ne, kuma ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya. A matsayinka na mai imani dole ne ka hau abin da Allah ya yi umarni, abin da kuma babu umarnin Allah ka ba kanka lahiya. Al-mas'alatu al-hadiya wa thalathun wa hiya min a'jabil ayat. Malice tana daga cikin mafi mamakin ayoyi aidan kuma. Meye wannan? Yace mu'adatuhum dina, suna nuna ƙiyayya ga addini alladhin tasabu ilaihi, addinin ma da suka jingina zuwa gare shi suna adawa da shi ghayatal adawa, makuran ƙiyayya. Wa mahabbatuhum dinal kuffari, kuma suna nuna soyayya ga addinin kahurai, allazina aduhum, wanda wannan kahuran suna ƙiyayya da ku, wa adu nabiyahum, suna ƙiyayya da annabinku, wa fi'atahum, suna ƙiyayya da jama'arku, amma ku kuma kuna nuna musu soyayya ghayatal mahabba, ƙololuwan soyayya. Kaga wannan ai ba ƙaramin abin mamaki ba ne ba. Shi da malai ya ce wahiyya min a'jabil ayat. Dukkan mutumin da ke kan tafarkin banza zaka ga yana nuna soyayya ga addinin kahurai. Yanzu misalin wanda yake cewa aka ce misali ga takara an tsaya, ga Ahlus sunna ga krista, Cai wa zai zaba? Cai Kirista zai zaba ko? Cai Kirista zai zaba. Ba zai zabi Ahlus sunna ba. Me yasa? Saboda Ahlus sunna yana cewa abu kaza ba daidai ba ne ba, abu kaza bai a cikin addini da sauransu. Ya nuna soyayya ga kahuri ko bai nuna ba? Ya nuna. Tare da cewa Kirista yana ƙiyayya da addinin musulunci ko bai yi? Yana ƙiyayya da manzala ko bai yi? Yana yi. Bale ce kama fa'alu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam lamma atahum bidini Musa, kamar yadda suka aikata da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ya zo da addinin Annabi Musa alaihi salatu wasallam. Addinin Annabi Musa da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duka suna kira akan ɗayan ta Allah. In dai da gaske kuke kuma biya Annabi Musa ne, to wajibin ku ne ku bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda tahiyar ɗaya ce. Amma sai suka nuna kiyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka mara wa Qurayshawa wal mushrikai ne su musu da addini, aka mara musu baya, ake musguna wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lamma atahum bidini Musa alaihi salam wattaba'u kutuba sihir, suka bi littattafai na sihiri, ya ce wahiya min dini ahli fir'aun, iya daga cikin addinin iyalin fir'auna. Me addinin iyalin shi? Bautan wani Allah. Suka bi waɗancan mutanen, suka ƙyale wanda ya zo musu da addini irin addinin Annabi Musa. Wannan daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya. Ga abin da yake addini ne, sai kai canfa da wani mutumin da yake ka san ba daidai ba ne ba, ko da Allah makahuri ne, saboda ɗan uwanka musulmi. Al-mas'alatu thaniya was salasun, mas'ala ta 32, kufruhum bil haqqi, butulcewa gaskiya da kafircewa gaskiya, idza kana ma'a man la yahawunahu, idan zaman to wannan gaskiyan tana tare da wanda ba sa so, sai ce koma miye karanta in dai wani ne ko ba haka nan ba ne ba, a wannan ba daidai ba ne ba. Kama qala ta'ala, kamar Allah ke cewa wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay. Allah ce wa hum yatlul kitab. Yahudawa suka ce ai nasaru ba kowa ba ne addini, nasaru su suka ce Yahudawa ba kowa ba ne addini. Alhali kowanne ɗaya daga cikin su an ba shi littafi. Su wancan sa littafin Annabi Musa a Taura, su kuma sa littafin Annabi Isa Injila. Kaga shashin suna mi suna bugun juna. Kafircewa da butulcewa abin da yake gaskiya idan ya zo daga wanda baka so. Annabi Isa alayhi salatu wassalam reform ne ya zo da shi kaɗan akan addinin Annabi Musa. Ɗan gyare-gyare ne kaɗan, ba su da yawa. Kaga maimakon cewa ai mun yi tare da shi a kaza da kaza da kaza da kaza, ko da wannan kazan ya kamata ku amsa, amma suka haɗa gaba ɗaya suka ma tuhumci Annabi Isa a karan kanshi, suka lalata addinin ko suka nuna cewa ba sa yi. Wannan duka iya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya. Ita gaskiya kayan tsuntuwa ne na mai imani, inda gaskiya ce. Al-mas'alatu as-salisatu was-salasun, mas'ala ta 33, malai ce inkaruhum. Iya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya suna inkarin ma aqarru annahu min dinihim, abin da suka tabbatar suka yarda ma addini shine addinin su ne, sai su inkarin shi, sai su inkarin shi saboda dai tunda dai wani ya ce kaza, mun nuna ba haka nan ba ne ba kawai. Shine ma ce kama fa'alu fi Hajj baitillah. Kaga aikin haji suna yi dama kan a turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabta ana aikin haji, amma da manzon Allah ya zo suka nuna aikin hajjin ma kawai duka ba a yi. Shine Allah ke cewa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Yo ai babu wanda zai kauce game da hanyar Annabi Ibrahim sai mutumin da ya wawantar da kanshi. Aikin hajji Annabi Ibrahim ya dora su a kai, to amma da manzon Allah ya zo da ya tabbatar da shi, kuma sai suka riƙa nuna adawa kuma ga aikin hajjin ma, tare da cewa dama suna yi wa. To wannan duka yana daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya, mutum idan shi ya rige ya zama to baya ji baya gani, tunda dai abu kaza daga wane ne kawai ni ba da ni ba. Al-mas'alatu rabi'a was salasun, mas'ala ta 34, anna kulla firqatin, cewa kowace jama'a tadda'i annaha najiya, tana da awar cewa ai ita ce za ta tsira. Fa akzabahumullahu, sai Allah ya kareta su gaba ɗaya, su ahlul kitabin Su Qurayshawan da su wane ne? Allah ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ce ku zo da hujjar ku da dalili wanda yake nuna cewa ku ne za ku tsira a gaban Allah subhanahu wataala in kun kasance masu gaskiya. Babu dalili. Summa bayyana sawaba. Allah ya ce ba maganar Yahudawa ba ne ba, ko maganar Nasarawa, ko maganar cewa ku Qurayshawa ne. A ka'idar Allah ta cewa wanda zai tsira, Allah ce bala man aslama wajhahu, duk mutumin da ya meƙa wuyan shi zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, yana mai bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan shine mutumin da ya samu tsira. Kowane ne, sawar iya cikin Yahudawa, iya cikin Nasarawa, iya cikin Qurayshawa mushrikai, in ma a cikin suwa yake, duk mutumin da ya meka wuya zuwa ga Allah ya bauta wa Allah shi kadai, wannan mutumin shine mutumin da zai tsira. Al-mas'alatu al-khamisatu was-salasun, 35. Iya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya at-ta'abbudu bi kashfil awrat, bautar Allah ta hanyar yaye al'auransu. Za a bauta wa Allah amma ba a shige irin na addini, sai a zo a cikin tsiraici. Haka suke. Allah ce wa idza fa'alu fa'ishatan, idan an suka aikata wani aiki na alfasha, aka musu magana su ce a qalu wajadna alaiha aba'ana, haka muka iske uwayenmu suna yi, ba ma wannan ba, wallahu amarana biha, Allah ya umarce mu, Allah ya umarce su. To kaga wannan duk ɗabi'ar su ce, bautan Allah ta hanyar kashful aurat, a yayi abin da a huɗu al'aura da sauransu. Haka baya halatta. Bautan Allah wajibi ne namiji ko mace, kowanne ya shiga cikin yanayin da addini ya karantar. Mace kar ta bayyana al'auranta, haka namiji kar ya bayyana al'auran shi. Duk abin da addini ce a rihe shi, a rihe shi. Abin da addini kuma ya bar shi a buɗe, a bar shi a buɗe. To ɗabi'ar mutanen jahiliya daga cikin halinsu akwai kashful aurat. Da yin dawafi tsirara. Ka ce ai kayan da ka sai, kuɗin da aka sai kayan nan, kayan kuɗin haram ne. To maimakon ka zo Allah da haram, kawai sai su huta kayan gaba ɗaya, sai su riƙa dawafi da dare. Kuma aka yi magana su ce ai wallahu amara na biha, ai na Allah umurce ku da haka. Allah ce haɗi musu kul inna Allah la ya'muru bil fasha, Allah baya umurni akan abin da yake alfasha. Al mas'alatu sadisatu was thalathun, mas'ala ta 36, at-ta'abbudu bi tahrimil halal kama ta'abbadu bi shirk. Bautan Allah ta hanyar haramta halal kamar yadda suka riƙa bauta ta hanyar shirka. Kaga shirka haramci. At-ta'abbudu bi tahrimil halal, bauta ta hanyar haramta abin da yake halal ne, sannan kuma kamar yadda suka zamanto suna bauta wa Allah. Kaga bautan Allah umarni ne, amma shirka kuma hani ne, sai suke bautan Allah amma ta hanyar gwamayawa da shirka. Wannan daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya wanda wajibi ne mutum musulmi namiji ko mace ya nisanci wannan. Kakka sake kai wani abu na bautan Allah tare da wani Allah a ciki, ba ka kai wannan. Ya daga cikin abin da za ka samu tahiyya da yawa daga cikin tahiyyar musulunci a yau suna fama da waɗannan abubuwa. Yana aikata abubuwa amma kuma ji yake bautan Allah yake, alhali ba bautan Allah ba ne ba. Bal hasali Allah ya haramta wannan abun, haramun ne mutum ya yi. Ratayuwa da wani Allah, jingina da wani Allah, dogara da wani Allah, duka iya ya faruwa. Wani ya dogara da layin da yake da, wani ya dogara da ƙirin da yake da, wani ya dogara da me ake kira shi da suna, abin da ake sawa a damtse da yake da. Ga sunan kala daban-daban. An rataya a gida, an rataya a ina ne, an rataya a abun hawa, an rataya a ko ina da ko ina. An binne, an me wata a cikin gashinta. Duka yana faruwa. Kuma duk mutumin da ya kama wannan salon har abada ba zai samu nutsuwa ba. Wallahi. Allah kiyaye. Kar ka bauta wa Allah ta hanyar shirka. At-ta'abbudu bi tahrimi, bauta ta hanyar haramta al-halal, kamar da suka riƙa bauta ma Allah subhanahu wataala ta hanyar shirka. Malaci al-mas'alatu sabi'atu wa thalathuna at-ta'abbudu bi ittikhadhi al-ahbari war ruhbani arbaban min dunillah. Bauta ta hanyar rikan Al-ahbar malumai, war ruhban da masu bauta, aka riƙe su arbaban ababen bauta min dunillahi kuma bayan Allah. Wanda kai daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya, a ce ai wannan malami ne, ai wannan mai bauta ne, ai wannan kaza ne. Wannan bai daga cikin ɗabi'ar musulunci. Malami ne kai, eh malami ne tsakaninka da Ubangijinka. Babu wani abin da zaka zo ka tasa wa mutane shi ko a riƙa nuna cewa kai kin wani abu ne daban, wani halkan akhar ne, babu wannan. Malaci al-mas'alatu as-thaminatu was-salasun, mas'ala ta 38, al-ilhadu, shishigi fi sifati, a cikin sifofin Allah subhanahu wataala. Ka qaulihi ta'ala, kamar Allah ke cewa walakin zonantum, Allah ce bari dai kun yi zaton cewa annallaha, wai Allah la ya'lamu, bai san ba kathiran mimma ta'malu, da yawa daga cikin abubuwan da kuke aikatawa. Haka suka yi zato. Kaga wannan ilhadi ne, shishigi ne a cikin sifofin Allah subhanahu wataala. Iya daga cikin ɗabi'an waɗannan mutane da wanda suke bin su a baya, cewa annallaha subhanahu wataala la ya'rifu juz'iyat. A ce maka Allah bai san ba detail da yake cikin abubuwa. Abubuwan da Allah ya sani su ne tukum, ya san masallacin Kanya gashi nan, amma abin da yake ciki sai su ce bai sani ba. Wannan me ilhadi ne, taɓargaza ne da shishigi a cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya san komi, ya san kowa. Babu wani abu ɗan ƙarami face Ubangiji ya san shi. Abinda ku ba san ba akwai shi. To haka zaka samu ilhad, shishigi a ɓangaren da shafi sifofin Ubangiji subhanahu wataala. Iya daga cikin shishigin da ake yi, idan ka ce ar-rahmanu ala al-arshi stawa, ko waɗanda suke mabiya bid'a sai su ce a kun ji wa Ahlus sunna sun ma Allah waje, sun ce Allah yana sama, to yana ina? Sai ce maka bai gabas, bai yamma, bai kusun, bai arewa, bai sama, bai ƙasa, to yana ina? Babu kenan. Wai kuma shi da haka gani yake wai kaman matsayi ne zai ba Allah. Kai ka isa ka ba Allah matsayi? Yanda aka ce maka shi haka abin yake, kawai kai bi ne za ka yi, ba wani kai wani za ka ƙirƙiro ne za ka girmama Allah, ko ba kuma kai za ka ƙirƙiro yadda za ka girmama manzo Allah. A addini ne yana nan a rubuce. Daga duk abin da Allah ya tabbatar wa kanshi dole ne ka tabbatar mishi na sifofi. Sifar Allah ce sabkowa, ya siffanta kanshi da haka nan, kuma dole ka yarda. Sifar Allah yana magana, wa kallama Allah Musa taklima, dole ka yarda. Sifar Allah ce yana zawwa, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, dole ka yarda. Ya yake zawwa, wannan shine baka sani ba. Me yasa baka sani ba? Saboda addini bai bayani ba, ko ka tsaya daidai nan, amma kayan rena zawwa, kayan rena sabko, ya yake sabko baka sani ba. Ubangiji ya daidaita akan al'arshi, daidaitan da ya dace da girman shi, ya daidaita baka sani ba. Saboda me? Saboda addinin bai maka bayani ba, daidai na aka tsaida kai. Iya da kyau ka fahimci haka. In baka ba har kullum shaidanu malamai sun yi wasa da kai. Abu gashi nan ma'alum min addini bi darura, a zamanin sahabbai ko garrama ba taɓa ba, ko wani bai taɓa tanka ma wani ba, sai wani mutum ya zo a yau ya nuna ma kwata-kwata wannan abu ba addini ba ne ba, alhali ko shine addini. Kuma musunta waɗannan abubuwa duka iya daga cikin abin da zai warware maka imaninka gaba ɗaya. Sifofin Ubangiji subhanahu wataala dole ka tabbatar da su. Su mutanen jahiliya suna shishigi a sifofin Allah. Al-mas'alatu tasi'a was salasun, mas'ala ta 39, al-ilhadu fil asma'i, shishigi a cikin sunayen Allah. A sai abu kaza sunan Allah ne su ce ba su yarda ba. Ko kamar da aka ce Bismillahir rahmanir rahim lokacin da an rubuta sulhul hudaybiyya, wakilin Quraysh ya ce a ina shi bai yarda ba. Ya ce wa man Rahman, waye kuma ar-rahman? Amin musamman ar-rahman, mu Allah kan muka sani. Allah ce ƙyale su, qulidu Allah aw udu ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Ko ku ce Allah, ko ku ce ar-rahman, ko ku ce al-quddus, ko ku ce al-malik, duka kowanne kuka kira dai sunan Allah ne. To haka iya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya ilhad, shishigi a cikin sunan Allah subhanahu wataala.
Allah ce ka qaulihi, kamar da suke, kamar da Allah yake cewa hum yakfuruna birrahman, suna kafircewa ar-rahman. Me ar-rahman? Suna kafircewa sunan Allah ar-rahman, ba su yarda da shi. Da haka abin ɓangaren al-asma wa sifat, ka'ida ita ce duk abin da Allah da manzo suka yi bayani a wannan ɓangaren, sami'na wa ta'ala. Sannan kuma duk abin da Allah da manzo su yi bayani shi ba ɓangaren al-asma wa sifat, babu wani dan iya bayani da zai kirkiro Allah suna ko da makamancin wannan. Akwai Abdul Rashid ko? Kaga Ar-Rashid bai daga cikin sunan Allah, saboda baka da wani nasi wanda zai huɗu shi. Don suna makamantan wannan akwai su, akwai da dan dama na faɗi amma babu su. Kaka ɗauki bayan wannan littafin da aka ce sunan Allah kuma tara tara bi su ɗaya bayan ɗaya a ina dalilin su yake. Akwai wanda ba su tabbata ba. Akwai wanda ba su tabbata ba. Shi sunan Allah dole ne a samu ga inda Allah ya ce ko ga inda manzon Allah ya ce. In ban da wannan babu wani wanda yake da daman da zai iya ƙara wani abu. Baka ce to abu kaza ai meye mele ar-rashid mai shirya suwayuwa mai shirya ai Allah ne ke shiryawa. Ka ce a to shi ma ya shiga, a babu wannan. Bangaren al-asma was sifat. Al-ilhadu fil asma'i wa hum yakfuruna bir-rahman. Malaka al-mas'alatu al-arba'una, mas'ala ta 40, at-ta'til, iya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya lalata siffar Allah ko sunan Allah subhanahu wataala. Idan ka ce at-ta'til shine an-nafyu wal juhud, korewa da musuntawa. Ka kore ka ce babu, kuma ka musunta shi ka ce ba haka nan ba ne ba. Yace ka qauli ali fir'auna, kamar yadda fir'aun ya faɗi, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kaga me ta'til ya lalata samuwar Allah gaba ɗaya. Yace ban san muku wani Allah ba in ba ni ba. An gane? To duk wani abin da wani zai yi na lalata wani abin da yake ma'lumun min addini bi darura, wannan ɗabi'ar mutanen jahiliya ce. Al-mas'alatu al-hadiya wal arba'un, mas'ala ta 41, nisbatu tanaqushi ilaihi, jingina tawaya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Iya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya, kal waladi, kama a jingina wa Allah ɗa, wal hajati, a jingina wa Allah buƙata, wat ta'abi, a jingina wa Allah gajiya, ma'a tanzihi ruhbanihim an ba'd zalika, wai tare da cewa suna tsarkake masu bautansu daga wasu daga cikin waɗannan abubuwan da suka jingina wa Allah kuma su. Wannan ɗabi'ar mutanen jahiliya ce. Ya nuna maka Allah ya kasa sai malami shi. Ɗabi'ar mutanen jahiliya ce. Ba a jingina wa Allah da, Allah bai buƙatar da. Lam yalid wa lam yulad. Ubangiji subhanahu wataala baya buƙata zuwa ga kowa komi. Sannan kuma Allah baya gajiya. Kamar da Nasara ko Kirista suka ce ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana shi sai ya huta. Allah ya ce mun halicce su wa ma masana min lugu, babu wani abu na gajiya da ya same mu. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu. Ma'a tanzihi ruhbanihim an ba'd zalika, tare da tsarkake wasu daga cikin malaman su, tsarkake su amma kuma su dora wa Allah wannan sifar. Hatta da wannan sifa ta lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wani ya dora wa malamin shi wannan sifar, kuma ya fito karara yana bayani, yana faɗi duniya ta shi, duniya ta shaida cewa malamin shi lam yalid wa lam yulad yake, malamin shi wane ne wane, malamin shi wane ne wane, malamin shi wane ne wane. Wannan yana ga malamin shi ya yi Allah wajen shi. Allah kiyaye. Al-mas'alatu al-thaniyatu wal arba'un, mas'ala ta 42, ash-shirku fil mulki, yin shirka a cikin abin da ya shahi mulkin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ka qaulil majus, kamar da majusawa suke faɗa. Me suke faɗa? Isbatu, suna tabbatar da wani mahalicci na daban, wani mai mulki na daban, wani mai jujjuya al'amura na daban tare da Allah subhanahu wata'ala. Shi ne malai ya ce, al'ashirku fil mulki ka kaulil majus, majusawa haka suke faɗa suna ƙarawa akwai wanda yake tarayya da Allah a cikin mulki, a cikin halitta, a cikin jujjuya al'amura, kuma ma'abuta ɗari kuma da yawa a yau, la siyama at-tasarrufu fil kaun, suna ga hannun malaman su yake.
Suna ga hannun malaman su yake. Wanda ka iya daga cikin abubuwan suke na bata, ko mutum idan bai hankali ba za su iya raba ka da musulunci ka cokam. Allah kiyaye. Al-mas'alatu ath-thaniya ath-thalitha wal arba'un, mas'ala ta 43, mala ya ce juhudul qadari, musunta me musu shine rishin yarda, rishin yarda da kadara yana daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya. Dan mi abu kaza zai same ni, kadara yana daga cikin rukunin imani ko an tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, kai imani da kaddara alherin shi da sabanin shi da sharrin shi, duka daga Allah ne.
Amma akwai wanda ya yarda kadara ta alheri ta samun shi ko, amma yau ya shiga matsala, to in ba hankali bai ka je ta a gidan boka, a samu su shaɗannu su zo su riƙa ce mata sai ana raba ƙafafa, ko an yi abu haka a ce kawai abu ɗaya za a yi ta yi, wannan shaidanci ne. Juhud, mutum ya musunta kadara, Allah zai jarraba ka ga ƙarfin imaninka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsalu al-amsal, waɗanda Allah ya jarraba a cikin mutane annabawa da makamantan annabawa imani. Haka mutum idan Allah ya jarrabe ka da wani abin da bai daɗi, kai haƙuri ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Juhudul qadari, al-mas'alatu ar-rabi'atu wal arba'una, 44, al-ihtijaju ala Allah bihi, kafa hujja akan Allah da shi kadara. Sai a ce law sha ar-rahmanu ma abadnahu, haka suka ce ko? Da Allah ce dan za ku bauta wa wani Allah, sai suka ce Allah inda Allah ya so da bauta musu ba, ba sai hana mu ba. Shine al-ihtijaj, kafa hujja. Alhali Allah ya ba ɗan dama ko, inna hadinahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Al-mas'alatu al-khamisatu wal arba'un, mas'ala ta 45, malai ce mu'aradatu shar'i Allah bi qadarihi, bijirewa shari'ar Allah a dalilin kadara ta Ubangiji. Sai su ce imanin ma da Allah ya ga dama da mun yi, tunda bai ga dama ba, dan me za mu dora ma kanmu wahala? Sai su yi mu'aradan abin da yake shari'ar Allah ce a dalilin kadara. Al-mas'alatu as-sadisa wal arba'una, mas'ala ta 46, masabbatu dahari, aibanta zamani, ko ka ce zagin zamani. Ka qaulihim, kamar da suke cewa wa ma yuhlikuna illa dahar, ai ba abin da yake hallakar da mu in ba zamani ba. A rana tana fitowa tana fada, duk ita take tsohon da mu. Haka ne, ta fito ta fada, kai shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara har ka lankwashe gaba ɗaya ka ta kwakwabe. Suka ce wa ma yuhlikuna illa dahar. Masabbatu dahar, manzo Allah sallallahu alaihi ya hana zagin zamani ko, la tasubbu dahara fa inna Allah huwa dahar. Manzo Allah ce kar ku zagi zamani, kar ku ce ka wannan zamanin na yanzu kaza kaza kaza. A'a, Allah shi ke sarrafa komai da komai a cikin kowane zamani. Yawwa, wannan yana daga cikin ladabin da ya kamata mutum musulmi ya zamanto ya yi riko da shi. Kar ka aiwanta zamani, ka ce zamanin wannan kaza, zamani a zamani Allah shine zamani. Shi ke a yake cewa uqallibul laila wan nahar, Allah ce ni nake juya dare da wuni, da haka zamani nawa ne, kuma ni ne zamani. Masabbatu dahar. Al-mas'alatu as-sabi'atu wal arba'un, mas'ala ta 47, idafatu ni'amillahi ila ghairihi, jingina ni'imomin Allah zuwa ga wani Allah. Ka qaulihi ya'rifuna ni'matallahi, sun san ni'imar Allah, thumma yunkiruna, sai su inkarinta. Allah ya maka ji, ya maka gani, ya maka hankali, ya maka duk abin da kake takama da shi, kake kafafa da shi, kake fantamawa a cikin shi, Allah maka shi. Dan me zaka bauta wani Allah? Wani Allah da kake bauta me ya maka? Shi wannan da kake ganin ta ya kai matsayin kaza, me ya ma? Da wani alheri ya zo maka da shi? Babu. Duk abin da kake wannan shi ni'ima ce ta Ubangiji. Da kakka jingina ni'imar Allah zuwa ga wani Allah. Al-mas'alatu ath-thamina wal arba'una, al-kufru bi ayati Allah, kafircewa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, ɗabi'ar mutanen jahiliya ce. Al-mas'alatu tasi'a wal arba'un, mas'ala ta 49, jahadu ba'daha, musunta wasu daga cikin ayoyin Allah. Aya ce ta Qur'ani sai mutum ya kafirce mata, ko kuma wasu daga cikin ayoyi sai mutum ya kafirce musu.
Wanda take daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya, yu'minuna bi ba'd al-kitabi wa yakfuruna bi ba'd. Wani ɓangare mun yarda, wani ɓangare kuma ba mu yarda ba. A karanta wata aya ce a wannan tana tahiya, a karanta wata ce ka wannan heku wannan ba zai yi ba. To wani daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya. Al-mas'alatu al-khamsun, mas'ala ta 50, qawluhu ta'ala ma anzala Allahu ala basharin min shay. Iya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya sai su ce ai Allah bai sabkar ba akan ɗan adam wani abin karantawa ko ɗaya. Wani ƙarya ce. Allah ce qul man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa. Waye zo wa sabkar da littafin da Annabi Musa zo da shi? Gashi nan littafin taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum. Yace qul illahu thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Ka faɗi musu Allah ne sabkar da shi, amma kuma ku zo ku ce ma anzalallahu ala basharin min shay, wannan jahiliya ce. Al-mas'alatu al-hadiyatu wal khamsun, 51, qawluhum fil qur'ani in hadha illa qawlul bashar. Wannan qur'ani suka ce ba komai ba ne face magana ce ta mutum, daga su ba za su iman da shi ba, za su iman da shi ba. Allah shirye da mu. Wani lokaci mutum ya bace sai ka rasa yadda aka yi bace. Wannan dai ita shirya ta Ubangiji ce. Yanzu ka ɗauki alƙur'an ɗan ƙur'aniyun ina masu cewa su da ƙur'ani kaɗai suke aiki, ba su aiki da hadisi. Ko sun yarda ƙur'ani ko ba su yarda shi ba? Sun yarda. Ta wace hanya zo musu? Ta hanyar da hadisai suka zo. Ko? Tamam. Bisa aiki da hadisi, amma kuma malamin su zai zauna ya buɗe ƙur'ani ana karanta yana fasartawa. Da sunan wa? Da sunan mai bayani ko? Shi yanzu ya yarda wai shi yayi bayanin ƙur'ani, amma manzan da Allah ya aiko da ƙur'anin bai da yancin da zai bayani shi amsa. Kun gane? Tunda sun ce masa aiki da hadisi, shi ko manzan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne bayani akan ƙur'ani, sai ce bayya aiki da hadisi, shi ko bayanan ƙur'ani ne litubayyana linnasi, saboda ka mutane bayanin abin da aka saukar musu daga wajen ubangijinsu. To ka duba wannan wani irin mata ce wannan. Malamin ka a yau mai datti ka yarda zai iya yin bayani, manzan da Allah ya turo farin jikada ba zai bayani ba, ka saurare shi, wai kai ba za ka aiki da hadisi ba. Allah shari'a. In hadha illa qawlul bashar. Al-mas'alatu ath-thaniya wal khamsuna, mas'ala ta 52, al-qadhu fi hikmatillahi, a zargi akan hikima ta Ubangiji subhanahu wataala akan wasu abubuwa. Yanzu wani jahili sai gudu ake ce ko me yasa Allah ya sauro? Ko wani ta hudi ma shi bai ga hikima cikin halittar kyankyaso da me da sauro da waye. Wani jahilci ne. Kaga wannan suka alqadahu, suka a cikin abin da yake hikima ce ta Ubangiji madaukakin sarki. Allah hakimun ne. La'alla wannan abin da kake cewa kai baka ga hikima cikin yin shi ba, akwai wani sanadarin da Allah sa a jikin shi wanda shine mukawwin abin da zai haɗu akan kai rayuwa mai kyau. Bawa ya zama bawan Allah. Duk abin da kaga Allah yi ba haka ba aka yi shi haka nan kawai, akwai hikima da ta sa aka yi shi, da haka ka bar shi a yanda yake, kuma kar kai suka game da hikimar Allah ko halittar Allah ko kazan Ubangiji subhanahu wataala. Aikin Allah daidai ne. Kuma kai ma a karan kanka duk yanda kake, kar ka sake ka ji a cikin ranka cewa an maka wani abu kaza a cikin jikinka wanda kai kana ga cewa ba kaza ya kamata a yi shi ba. Wallahi zaman ka lahiya yin shi kazan nan. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Al-mas'alatu الثالثة والخمسون إعمال الحيل الظاهرة, أنفاني دوايو, الحيل جمع الحيلة, أنفاني دوايو الظاهرة كررة والباطنة da wanda yake ɓoye, fi daf'i ma ja'at bihi rusul, wajen tunkuɗe abinda annabawa suka zo da shi. A riƙa amfani da wayo kala kala, ya zai a sabke ku a ɗora ku na wani.
Allah ce wa makaru wa makar Allah, suna ƙulla makirci, Allah yana maida musu makircinsu. Wa makaru, sun ƙulla makirci, sun yi makirci, wa makar Allah, Allah ya maida musu makircinsu. Sai ce wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alherin masu maida makirci. Dole, saboda ya san komin da dukkan detail da yake tare da shi. Kai ne zaka iya kulla makircin da la'alla makircin kuma zai zo ya cika, kuma nawa akai yayi makircin dan ya tozartar da wani ko ya walakantar da shi ko ya walakantar da wacce, ƙarshe abin sai ya koma kan shi. Da yawa ya faru haka a cikin rayuwa. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Wa qalat ta'ifatun min ahli kitabi aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wa kfuru akhirahu. Wani kaso daga cikin ahli kitabi suke cewa mutane, sai a kira mutum 10, 15, 20, a ce aminu, ku je ku ce kun yi imani da manzo Allah, kun yi imani billazi unzila ala allazina amanu, kun yi imani da Qur'ani wanda aka sabkara kan masu imani, wajhan nahari, a farkon yini, da safe su zo a yi sun yi imani, a yi sallar azhar da su, a yi sallar la'asar, sai can tsakanin la'asar da magariba, wakfuru akhirahu, sai ku kafirce a ƙarshen wunin, sai ku ce kai, sai muna mun da muna ga kamar alheri ne daga ashe daga waje ne muke, sai muka shigo ne muka gane ashe abin kawai duk ma ba haka nan ba ne ba, kai mun huta. Me yasa? Saboda a kange hankalin wasu kar su shigo. Ka gane? Sai a ce ai kai bakan labari wani da wani ma duk sai shiga sun hutawa. Sai ka ce kai, to wannan abin ina gaba kayan kirki ba ne ba. To su kuma dama ba imani suke ba. Eh, dama kawai ƙarya ce saboda su kange hankalin wawaye. Al-mas'alatu ar-rabi'a wal khamsun, al-iqraru bil haqqi, tabbatar da gaskiya. Yace kama qala Allah, kama qala fil aya, kamar Allah ya faɗa a cikin aya da ta gabata. Su tabbatar da su ce sun yi imani, amma me? Dan su kai zuwa ga tunkuɗe abin da yake imanin ne. Wannan kuma da yawa na faruwa. Akwai waɗanda za su karanta Qur'ani daga bango zuwa bango, su karanta hadisan manzon sallallahu alaihi wasallam dubunnai, amma ba musulmai ba ne ba. Su ake kiransu al-mustashriqun. Suna karantawa ne dan su yi martani ga addinin. Sannan da yawa akwai su a ƙasashen Turai ina, da yawa akwai su. Wasu baƙaƙe ne 'yan ƙasar Afirka, wasu Larabawa ne. In ka ɗauki irin su ta Hussein, duk irin su ne. Ya ce shi ya zo ƙur'anin ma akwai larabcin da zai gyara a cikin shi, ai ta'abiri kaza ba haka bai kamata a ce. Subhanallah, magana Allah. Sun karanta ba don su yi imani ba, don su yi, don su wawantar da hankalin mutane. Akwai wata ana kiranta da suna Doktora Wafa Sultan, alaiha min Allah ma tastahiqu. Ita ma irin wannan mutanen ce. Musulunci ya raba duniya kashi biyu, ya yi wane ne, tana karanto wasu hadisai don tuhumar musulunci. Balaraba ce, amma zindiƙiya ce. Da akwai irin waɗannan. Al-iqraru bil haqqi li yatawassalu bihi ila daf'ihi kama qala fil ayati. Al-mas'alatu al-khamisatu wal khamsun, 55, at-ta'assub lil mazhabi, ta'assubanci game da mazhaban da suke ta yi akai. Ɗaya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya. To irin abin da ke kamancecce da shi mu kuma a yau, mazhabanci da ake yi, ka ce malikiya, shafi'iyya, Hanafiya, Hanabila. A karanta hadisi ingantacce daga manzon ka ce a mu Malikawa ne, ba mu aiki da shi. Wannan ɗabi'ar mutanen jahiliya ce. Duk inda nassi ya tabbata to da kai ake. Kuma Imam Malik inda yana raye shi ma da nan zai bi, Imam Ahmad ibn Hanbal haka zai, Imam Shafi'i haka zai, Abu Hanifa haka zai. Wani ta'assubanci ya daga cikin abin da me ake ta ta'assubanci shine rukun kankamo, mun ji mun gani mun riƙe, ko me za a yi sai dai a kashe tsohuwa akan dawanta ko. Allah ke cewa wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Suke waɗannan mutane suke cewa kar ku yi imani da kowa sai mutumin da ya bi naku addinin. Al-mas'alatu sadisa wal khamsun, mas'ala ta 56, tasmiyatu ittiba'il islam shirkan. Mutanen jahiliya sun mutu suke cewa wai bin musulunci ai shirka ne. Me suka cewa?
Ma kana li basharin, ai baya, afwan, kama zakarahu fi qawlihi ta'ala: ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah. Suka ce musuluncin ya ku shirka ce kuke, kun zo kun samu ya ce shi annabi ne, kuna bin shi ido rihe, ya ai kun bar Allah. Sai Allah ce musu a ku sani baya halatta ga wani mutum an yu'tiyahu Allahu alkitaba, wanda Allah zai bashi littahi, wal hukma da hukunci, wan nubuwata da annabta, summa yaqulu lin-nasi, sannan ya zo ya ce wa mutane kunu ibadan li min dunillah, ku zamanto bayina kuma bayan Allah. Akwai annabin Allah ne haka? Babu. Duk annabin da ya zama yake cewa i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abu bauta ba Allah ba. Da haka kenan magana su magana ce wanda take ta ƙarya, ba daidai bace ba. Al-mas'alatu sabi'a wal khamsun, mas'ala ta 57, tahriful kalima an mawadi'ihi, jirkita kalma da jirkita ma'ana an mawadi'ihi, game da inda ya kamata ajiye shi. A karanta aya inda ya kamata a ajiye ta, sai a karanta ta a murguɗe ma'anan ta ko wani abu daban. Wannan ɗabi'ar mutanen jahiliya ce, tahriful kalim, jirkita kalma, ko kuma faɗin wani abu da ni da huska kaza, alhali ba wannan huska suke ni ba. Al-mas'alatu thamina wal khamsun, layyul alsinati bil kitab, juya halshe ta hanyar karanta abin da yake littahi ko abin da yake addini. Assalamu alaikum, sai ce assalamu alaikum. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, sai a jirkita abin, layyul alsina, a juya halshe game da abin da ya shafi littafin Allah, a riƙa izgili. Wannan yana faruwa da yawa. Daga ɗabi'an da zaka je ya karanta, ko da Qur'ani ya karanta, izgili ne yake. Ko a sallama ana yana ko assalamu alaikum, kaga ba da Allah bai, saboda me? Saboda izgili. Allah kiyaye. Al-mas'alatu at-tasi'atu wal khamsun, mas'ala ta 59 daga cikin masail jahiliya, ya ce talqibu ahli al-huda bisubati wal hashawiyya. A riƙa laƙaba wa ma'abuta gaskiya bisubat, cewa wannan wanda suka yi riddin ne, suka bar addinin gaskiya, daga asabi'a ne, wanda suka bar addinin da yake na gaskiya, a ce wannan ai wannan ɗan tawaye ne, shine bisubat. A riƙa laƙaba wa Ahlus sunna cewa ɗan tawaye ko ɗan sabon addini, wal hashawiyya, da marasa muhimmanci a cikin al'umma. Idan ka ce ashe al-hashawi, wani abin da bai da wata daraja ko ta kima. Ana wannan ko ba yi? Ana yi. In ka ce za ka riƙe addini ƙamƙam, sai a targima da kai a cikin angonku, a cikin gidan kuma la'alla a cikin al'umma da kake rayuwa a ciki. Kai kuma ba wani abu kace ba, addinin Allah ne za ka yi. Kuma a maka laƙabi kala kala. Ko in ka bar gemu a ce maka ɗan bunsuru kuma. Eh. Duk abin da za ka yi akwai abin da za ka fasarta ka da shi. In ka ɗaga wandon ka sai a ce maka ka wuce ruwa, saki wandon ka, ka wuce ruwa, ko ɗan tsallaka wuta, ko wane ne da sauransu. Akwai maganganu da dama wanda ake yi. Abin ku laƙabi kala kala. To wannan ba yau aka fara ba, dama haka ake yi. Duk wanda ya riƙe gaskiya wannan laƙabin ya same su. Da kai ka sabon da kake yi. Amu ko safi kaza, amu ko safi kaza, amu ko safi kaza. Mace ta sa hijabi, ta yi ko ina da ko ina, ta kare kanta daga masu rashin lafiyar cewa sun gama ci. Ko sai a ce mata ninja. Eh, ninja ce a kwalilanka, shaidani. To wannan iya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya. Duk wanda siffanta da haka ya ɗauki salon su ne. A riƙa yin sunaye kala kala, a riƙa ɗora mutanen da suke ma'abuta shari'a da gaskiya. Al-mas'alatu at-tis'un, mas'ala as-sittun, mas'ala ta 60, iftira'ul kadhibi ala Allah. Mutum ya yanki ƙarya ya jingina wa Allah ko aka.
A cikin maganganun mutane muke gane wannan, sai ce maka ai addini ya yarda, ai musulunci ma ce kaza. In ka ce ina aya ko hadisi dai wannan bayanin, ko kashe shi zaka biya ai kawai. Amma kuma ya ce musulunci ya yarda, to wani musuluncin? Babu zalunci a ban ƙasa saboda mutum ya yanki ƙarya ya jingina wa Allah. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban, sai ce liyudilla nasa bighairi ilm. Ka batar da mutane ba tare da ilimi kuma ka jingina abin zuwa ga Allah. Allah ce wannan mutum ya kowa zalunci. Al-mas'alatu al-hadiya was sittun at-takdhibu bil haqqi, ƙaryata gaskiya. Ana ga abu gaskiya gaskiya ce amma sai ƙaryata ta, kuma ai mursisi. Akwai shi ko babu shi? Akwai shi. An san gaskiya ce amma kuma ya ƙaryata ta. Al-mas'alatu thaniya was sittun kaunihim idza ghulibu bil hujjati fazi'u ila shakwa. Kasantuwar mutanen jahiliya idan aka ce nasara akan su da hujja, aka kace-kace da su, aka ba su hujja, fazi'u ila shakwa lil muluk, sai su kai ƙara zuwa ga shugabanni. Sai a ce a yanzu kuna kallo a tazaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihataka. Yanzu haka za a ana kallo ana bata mutane, haka suka ce bata mutane ko ai wa da suke wani. Kai da ka zo ka ce ba ka ce ai naka ba, ba ka ce ai na babanka ba, ba ka ce ai na garinku ba, ba ka ce ai na ƙasar ku ba, ca kai ai na Allah da manzo akan fahimtar magabata na ƙware, me lahin ka ciki? Amma sai a ce kana bata mutane. Eh, an sa su wata hanya ta daban. To haka mutanen Fir'aun suka faɗa wa Fir'auna da Annabi Musa ya zo, suka ce yanzu haka za a sa ido a ƙyale Musa da mutanen shi liyufsidu fil ardi, su taɓanna a ban ƙasa, wa yadharaka wa alihataka, su ƙyale ka da kai da abin bautanka da mu da allolin mu. Ne ce qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahiruna. To wani lokaci suna amfani da masu mulki saboda me? Saboda cimma manufansu. Al-mas'alatu thalitha was sittun ramyuhum iyyahum bil fasadi fil ardi kama fil aya. Sai a jehi waɗanda suke ƙoƙarin wa'azi, shiryaswa, karantarwa, ramyuhum sai a jehe su da bil fasadi, a ce ai banna ne suke fil ardi a ban ƙasa. Yace kama fil ayati, kamar da zai zo a cikin aya. Ina ne cikin ayar? Liyufsidu fil ardi, liyufsidu fil ardi, dan su yi banna a ban ƙasa. Wannan duka iya daga cikin ɗabi'a da halin mutanen jahiliya. Wajibinka ne, wajibinki ne, wajibina ne mun nisanci waɗannan ɗabi'u. Al-mas'alatu rabi'a was sittun, mas'ala ta 64, ramyuhum iyyahum bintiqasi dinil malik. Ko kuma ce a sai a jehe ku da cewa ai kun rena addinin sarki. Kama qala ta'ala wa yazaraka wa alihataka, su ƙyale ka, su barka, su nuna naka da kai da allolin da kake bauta ba. Kaya kuma daga an ce ana zagin da kuke bautawa, ana wane ne, ana wane ne, me zai biyo baya? Rigima. Rigima za ta biyo baya. Mafi yawa kuma haka ake. Ka duba ko Najashi lokacin da aka hijira, da suka je me suka ce? Da suka lura dai wanda mutanen sun fara samun gindin zama, suka ce sarki suna aibanta Maryam ha. Shi ne sai ka tambaye su, to me za ku faɗi akan Maryam? A nan Ja'far ya karanta mashi farkon suratu Maryam, ya karanta, ya karanta, sai ga Najashi na kuka. Ya ce wallahi kamar an tsaga kara da abin da ke cikin littafinsu da abin da shi Ja'far ya karanta cikin Qur'ani mai girma, magana ce iri ɗaya. To iya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya da waɗanda ba sa son gaskiya, ramyuhum iyyahum bintiqasi dinil malik, kama qala ta'ala wa yadharaka wa alihataka, wa kama qala ta'ala inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Inni akhafu, ina jin tsoron an yubaddila dinakum, kar ya jirkita addinin ku, ya sauya muku addini. Haka ake cewa masu sabon addini. Sai ma an ka ta yi ƙauyuka da za ga mutane suna ana ta wahala, ana ta kwamba sabuwa, rigima akan ya za a mutane su yi sunna sabo ful a can. Wallahi mun gode ma Allah, ba ƙaramin ni'ima muke ciki ba. Har akwai wanda ake daurewa, a daure mutum saboda kada ta yi masallaci Ahlus sunna, a bashi kashi, a yi remun na fami, a ce an kore shi. Har a yau ana yi. Sai Sai ka tashi babanka Ahlus sunna, mamanka Ahlus sunna, kai daban zaka kawai. Ana cikin tashi hankali ba na wasa ba. Al-mas'alatu al-khamisatu was-sittun ramyuhum iyyahum bintiqasi alihati al-malik. A sake zargin su dai su ma'abuta gaskiya, iyyahum inna yana nihin ma'abuta gaskiya, bintiqasi alihati al-malik, cewa suna rena Allahn sarki, kama fil ayati, kamar yadda zuwa ayati ta gabata ko eh. Sannan al-mas'alatu sadisa was sittun ramyuhum iyyahum bi tabdili dini, sai a ce kun sauya addinin gaba ɗaya. Haka wani yake faɗa, ina ce an lalata komi, yanzu irin el hadayin da ake kawowa duk mutane sun fara janyewa. Kaga shi ba addinin Allah ba ne ke kishi, me ke kishi? Aljihun shi ne yake kishi. Haka suke cewa ƴan izala sun zo duk komai sun bata shi. Shi kuma mutane da iko Allah sun fara fahimta addini. Wannan shi kuma shine zaman lahiya al'umma. Ɗan su fahimci addini su bauta wa Allah lahiyayyar bauta, bautar da babu wani ƙalubale a cikinta. Mutum ya zo ya wahala ya yi ta aiki, ya je kiyama a ce mashi a wannan aikin ba wanda ya saka, akwai tashi hankali. La kiyaye. Sannan malam ke cewa al-mas'alatu as-sadisatu was-sittun, 66, ramyuhum iyyahum bi tabdili dini, ko jirkita addini, an sauya addinin, an zo da sabon addini. Kama qala ta'ala, kamar da lake cewa inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al-fasad. Mu suke cewa inni akhafu, ina jin tsoron kada ya sauya muku addinin, ko kuma yuzhira fil ardi al-fasad, ya bayyanar da wani abin da yake banna ne a ban kasa. Bautan Allah wai shi ne banna a ban kasa. Da haka za ka ga wasu maganganu ne duka makamanta juna, da waɗanda aka yi a da da wanda ake a yanzu. Al-mas'alatu sabi'atu was-sittun, mas'ala ta 67, ramyuhum iyyahum bintiqasil malik, ko kuma a ce a ai sarki sun rena ka, a jehe su da cewa sun rena masu mulki. Shine wa yazaraka wa alihataka, zai ƙyale ka kai sarki kenan, tunda ya rena ka bai bukatan ka. Haka wani yake cewa za mu maida wa mutane addininsu na uwaye da kakanni da aka saba. Ya ce Ahlus sunna nan sun rena mutane, sun rena mutane. Yadda wani malami zai tahi ya yi a gaban shugaba, ko wanda zai riƙa bibiyan shi yana neman wasu abubuwa, Ahlus sunna ba zai wannan. Zai je ya nuna haɗamar shi a hili, kai Ahlus sunna ba za ka yi wannan ba. Su ko waɗanda suke 'yan siyasa me suke so? A riƙa gudu a bayan su, a riƙa ce a ka kaza za a yi kaza, a ka kaza za a yi kaza. Dan ni a cire wani abu kuma a ba mutane ma wani ya nuna cewa baya so. To wannan suka ɗauke shi a matsayin me? Reni, sun rena mutane. Shi ba rena mutane ba ne ba. Duke da kai ba taka bace ba, dukiyar al'umma ce. Ala ayi inni akhafu wa yadharaka wa alihataka. Al-mas'alatu thamina wa sittun da'awahum al-amala bima indahum min al-haqq. Suna da'awar aiki da abin da ke tare da su na gaskiya. Suke cewa nu'minu bima unzila alaina, mun yi iman da abin da aka sabkar mana, amma kuma ma'a tarkihim iyyahu, tare da cewa wannan abin da aka sabkar musu masu bar shi ba sa aiki da shi. Musulmi ne shi, yana aikata ayyuka na ba daidai ba. Wani addinin ne umarce ka da wannan? Babu. Kai da awon kaza, kai da awon kaza, to zo ba musulmi bai kai buɗe a ina ne Allah umarce ka da wannan? Babu. Amma kuma kana takama da me? Da wannan addinin. Wani yake ba da labarin wani matashi ya ƙulla irin alaƙa haka tsakanin shi da wata Kirista. Yana zuwa gidansu yana hira yana dawowa, shi musulmi da Kirista. Wata rana sai ya nema ya taɓa jikinta, sai ta ce a addinin ta ya hana. Sai ce wallahi ne ma addinin na ya hana ni kawai.
Wai sai da ta faɗin ne zata kuma kishi addini shi kama shi. Ta wala ne ma addini na hana ni kawai dai rashin jin magana ta ce. To addinin dole ka yi ki zamanto addininka za ka yi aiki da abin da ke cikin shi, ba zamanto suna ba kawai. Ka gane yake cewa da'awahumul amala bima indahum min al-haqqi, da'awar aiki da abin da ke tare da su na gaskiya, amma kuma ba su aiki da shi, ma a tarkin iyahu suna barin abin. Musulmi ne amma kaza, amma kaza, amma kaza, ɗabi'u wanda ba su da kyawu. Wannan ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya, mutum mai imani ne sun ci waɗannan abubuwa. Al-mas'alatu tasi'a wa sittun, mas'ala ta 69, az-ziyadatu fil ibadati, ƙari wuce gona da iri a cikin bauta. Ka fi'ilihim yawm Ashura, kamar yadda 'yan shi'a suke yi ranar Ashura. Me suke yi? Karbala suke taya. Ko wani ɗauki wuƙa ya riƙa yanka ma haka kanshi, kan yi kace kace da jini. Mutum ya ɗauki wannan na kira shi suna kaca, wata shan haka, ya riƙa bugun kanshi, wai yana tuna jin haushin kashe Usaini da aka yi a Karbala. Wa ya umarce ka da irin wannan bauta? Wani musulunci ya umarce ka da wannan? A ranar Ashura me aka ce mu? 10 ga watan Muharram, azumin Ashura, shi ke ɗan iya abin da aka umarce ka kenan. Amma akwai ayyuka waɗanda aka sayo su a cikin al'umma wanda mutane ba su san ba shi'anci ne. Ka gana kiranta ranar cika ciki, ko sai a ce ai rana ce ta musamman, za a je a siyo wasu abinci na musamman, a yi wane ne sauransu. Wanda duka shi'anci ne suka sadado suka sa cikin al'ummar musulmi. Abin da aka ce kai kawai azumi aka ce kai. Me yasa za ka yi? Saboda manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya umarni ayi. To haka az-ziyadatu fil ibada, ƙari a cikin bauta ba a buƙata. Ba a buƙata duk abin da addini ya mushi limit, to kai baka da ikon da zaka wuce. Sallar azhar raka'a nawa ce? Hudu. Sai ka ce a kai mu yanzu matasa ne da muke jin ƙarfin nan, kawai bari takwas takwas zan riƙai. To Allah bai amsa. Al-mas'alatu as-sab'un, mas'ala ta 70, naqsuhum minha ka tarkihim al-wuqufa bi Arafat. Naqsuhum, tauye wani abu, minha a cikin ayyukan bauta sai a rage. Yace ka tarkihim, kamar da wasu zaka ga suna barin alwuqufa bi Arafat, rishin tsayuwa a Arfa. Alhali manzo Allah ya ce alhajju Arafa, aikin hajji Arfa ce, tana cikin rukunai na aikin hajji. Duk wanda bai tsaya a Arfa ba bai da aikin hajji, sunan ka dan bulaguro, ba Alhaji ba. To iya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya rishin tsayuwa a Arfa, ba sa tsayuwa. To tarkul wuqufi bi Arafat kaga ragowa ne da tasgaro a cikin abin da yake bauta na Allah subhanahu wataala. Al-mas'alatu al-hadiya was sab'un, mas'ala ta 71, mala ce tarkuhumul wajiba, barin wani abin da yake wajibi ne a kansu a addinance, wara'an, wara'an, saboda tsantseni. Idan ka ce alwara'u ko at-tawarru'u, shine at-ta'affufu wat-tajannub, sai su nisanci wani abu alhalin wannan aikin wajibi ne na bauta, amma sai a nuna kamar wani alamar na tsoron Allah shi bai mai. Misali aure, aure me bautan Allah ne ko? Mutum ya nuna cewa auren ma kaman ai shi zai bar shi saboda zai rage mai tsoron Allah. Addini ne nan ba addini ba ne ba. Saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa faman raghiba an sunnati, baya cewa wa atazawwaju nisa, sai ce faman raghiba an sunnati falaysa minni. To kar ka bar wani abin da yake addini ya zo da shi wajen ka nuna cewa kai kin mai tsarki ne ko na daban ne a cikin mutane. Wani yana daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya. Shi bauta na Allah, abin da aka umarce ka ne za ka yi, abin da aka hane ka kano. Al-mas'alatu ath-thaniyatu was-sab'un, mas'ala ta 72, ta'abbuduhum bi tarki at-tayyibati min ar-rizq. Ɗabi'ar mutanen jahiliya sun ɗauki salo na bautan Allah ta hanyar barin daɗaɗa daga cikin abin da Allah arzuta su da su. Ko sai mutum ya ce ani shi wancan ba cewa wala shi ta yin biya cin nama, Manzala ce ku sani ni annabin da Allah ya kuma ku, wa akulul lahama, ina cin nama, kuma duk wanda ya kauce sunna ta biya tare da ni. Daga ka ɗauki wasu ko suka so daga cikin malaman Krista manya-manyan nan ba sa aure, ko ba sa aure, amma kuma sai aka bankaɗo an kama su da yara da ake kai musu da sunan su tarbiyyantar da su, suna fasikanci da suna lalati na luwaɗi. Sun shahara a ɓangaren da shi zinace zinace. Shawa ba kai ka ɗora ma kanka ba ko? Addini ubangijin da ya ɗora maka ya ce maka ga hanya da zaka bi sai ka yi aure, sai ka ƙi ka ce a ku masu tsoron Allah ne, to ba wanda ya saka wannan. Kar ka bar abin da yake a tayyibat min rizqi, wai ka nuna cewa wannan hanya ce ma ta bautan Allah. Ko kuma ga mutum da sunan mal gan shi kaca kaca, babu wani abu adina shay na ado da zai iya yi. Kaga wannan ba wanda ya dora ka wannan. Ka ce ai ku sufaye ne, duniya ba ta dame ku ba, ku zuhudu zuhadu ne ku. A babu wannan. Wala tansa nasibaka inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal. To duka waɗannan abubuwan auna su za ka yi da ma'aunin addini, wanda ka yake kwatanta maka addini ba kayan wani ba ne, kayan Allah ne. Da haka yadda Allah umarce ka haka za ka yi, shikenan sai a zauna lahiya. Al-mas'alatu thalithatu was-sab'una, mas'ala ta 73, ta'abbuduhum bi tarki zinatillah, bauta ta hanyar barin ado da ƙawa. Ya Allah ke cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu. Sahabbai suka ce ya rasulullahi inna ahadana yuhibbu an yakuna na'luhu hasanu. Ɗayan mu yana so takalmin shi zama mai kyau, rigar shi mai kyau. An yi magana akan girman kai, sai manzo Allah ya ce a wannan bai daga cikin girman kai. Ai inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Al haq yake cewa al kibru ko girman kai babarul haqqi wa ghamdin nas. Fatali da abin da ke gaskiya, a haɗe maka abu gaskiya ka ce a ku ba ku ke ba, wannan girman kai ne. Wa ghamdin nas, da rena mutane, kada kallon mutane da tsinin hanci, wani iya daga cikin ɗabi'ar mutanen banza, kuma alama ce ta mutum bai son gaskiya, kuma alama ce ta girman kai. Al-mas'alatu ar-rabi'a was-sab'un, mas'ala ta 74, da'awatuhum an-nasa ila ad-dalal bighairi ilm, kiran mutane zuwa ga bata ba tare da ilimi ba. Haka kawai mutum sai ya zo ya zauna ya ɗora mutane tashar daji. Yanzu kamar wannan tamar mutum wannan kaga ya tahaddas an an din, yana magana akan addini amma ba addini ba ne ke magana kashi kwata kwata. Wai hada cewa wai wanda suka yi sa'a suna ambatan suka zauna suna ba da labari irin na shehunne da waliyai, matsayin da za a musu a wajen Allah. A ina Allah faɗa ka, a ina manzon Allah faɗa ka, ƙarya kawai. Allah kiyaye. Wallahi mutum ya buɗe idan shi, duniyar nan rayuwar nan ɗaya ake yi, ba yin ta biyu. Ba ce a to bari a sake wanda suka kwafsa wancan gamin bari a zo su gyara, ba wannan. Ya laitana nuraddu wa la nukazzibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Ko Allah ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl wa law ruddu la'adu liman huwa anhu innahum lakadibun. Rayuwar nan ɗaya ake yi, in wani ya tafi da kai to labarin irin yadda Allah ya ba da shi ne, sai dai ku tsaya gaban Allah ku tsine ma juna tsakanin kai da shi, kuma gaba ɗaya ku a kwashe ku a wutar ku, ba dawowa, an ƙare. Ta kakkare wani mutum ya yi maka wasa da addininka. Malaci al-mas'alatu al-khamisatu was-sab'un, mas'ala ta 57, da'awatuhum iyyahum ila al-kufri ma'al ilmi, kira da suke yi zuwa ga mutane zuwa ga abin da shayi kafirci tare da sun san abin da kafirci ne, amma za a yi mursi sai a kiraye ku. Ya san shirka ne, ya san kafirci ne, saboda intere shi yake karewa, maslaha shi yake karewa, so yake a ga girman shi, a ga girman gidansu, a ga girman garinsu. Haka babu abin da za a tallata maka, ba za a ce maka Allah ya ce ba, ba za a ce maka manzon Allah ya ce ba, haka kawai a dora ka zuwa ga abin da ke kafirci ne. Su ma mutanen jahiliya aikin da suka yi kenan, da'awatuhum iyyahum ila al-kufri, kiran mutane zuwa ga kafirci ma'al ilmi, tare da ilimin cewa abin kafirci ne. Al-mas'alatu sadisa was-sab'un, mas'ala ta 76, Al-makrul kubbaru, makirci mai girma, kamar mi? Yace ka fi'li qaumi Nuh, kamar aikin mutanen annabi Nuh. Wa qad makaru makaran kubbara wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'a wa la yaghusa wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kaseera. Kaga shine al-makrul kubbar, shine la tazarunna alihatakum, kar ku bar abun bautan, kar ku bar su Hubal, su Lata, su Uzza, ku riƙa kira, kar ku yi wasa, ku riƙe shehunan ku, kar ku yi wasa. Wannan shine al-makrul kubbar ka fi'li qaumi Nuh. Mas'ala ta gaba malaka ta mas'alatu sabi'a was sab'una, 77, anna a'immatahum, jagororin mutanen jahiliya da waɗanda suka bi tafarkin su, imma alimun fajir, ko malami fajiri lalatacce, wa imma abidun jahil, ko mutum ne gashi da son bauta amma jahili ne. Kamar yadda Allah ke cewa wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, wasu daga cikin suna jin magana Allah, sun san magana Allah, amma sai ayi sai ibris alimul jahil. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba, a cikin su akwai wanda kuma ummi ne, bus jahilai ne, bus ma san littafin ba. Su kuma wannan abidun jahil, ga bauta ga jahilci. Kaga kowanne daga cikin waɗannan biyun matsala ne, malami fajiri jahili, malama mai bauta fannin jahili. Al-mas'alatu thamina was sab'un da'awahum annahum awliya'ullahi min dunin nas. Da'awar mutanen jahiliya cewa su ne masoya Allah kuma bayan sauran mutane, su riƙa nuna cewa ai a cikin mutane su ɗin na daban ne, babu yasu a cikin mutane. Aka magana ta mu wannan su ai wannan su na Allah ne, wannan su ne ahalullahi, mutanen Allah ne. To wannan da'awa ce Yahudawa sun yi shi ba. Allah ce fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina. Allah ce ina walan yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Ta suka yi nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Allah ƙareta su. To da'awar cewa mu ne na Allah, mu ne waliyan Allah, mu ne kaza, wannan ya daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya. Bal hasali mu yanzu a yau walitakan ma har gadon ta ake, a ce wane ɗan waliyi wane ne, wane ɗan shehi wane ne, da haka gidan gaba ɗaya na daban ne. Alhali a gidan annabin da Allah ya aiko kahuri ya huɗu. Gidan annabi Nuhu ba samu kahuri ba, ɗan shi ne na tsakon shi amma kahuri ne. Amma ku kawai sai a ce wai tunda dai baban ku Shehu ne ko wali an naɗa shi, shikenan ku dukan ku shahu da mai ne. Ita wacce sai ya dace shi wannan Shehu ne, shi wannan wane ne, shi wannan wane ne. Alhali gidan annabin da Allah ya aiko an samu kahuri. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي. Har zuwa inda Allah yake cewa wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin qala ya Nuhu innahu laysa min ahli innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahil qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin qila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna 'adhabun alim. Tilka har zuwa ƙarshen ayoyin da Allah ya bayani. A gidan annabin Allah an samu kahuri. Wani sai nuna maka cewa waɗannan su wannan har Musa iya wasafta su, ba iya wasafta cewa ya suke, ya ce ka wannan su al'amarin su na daban ne. To wannan ba daidai ba ne ba.
Sa bakin ta 80 ko da rabi ta yi uku na rarrage.
Kenan wannan shine abin da malai yake ambata mana cewa da'awahum annahum da'awahum mahabbatullahi. Eh?
Aw muhabbatullahi.
Aiwa, al-mas'alatu at-tasi'a was-sab'un da'awahum mahabbatullah. Suna da'awar suna son Allah su mutanen jahiliya, amma ma'a tarkihim shar'ahu, tare da barin shari'a Allah. Fa talabahum Allah bi qawli, sai Allah ya neme su da maganar shi cewa in da gaske kuke, in kuntum tuhibbuna Allah, in har da gaske kuke to ku bi manzo Allah. Ashe ba da gaske kuke ba.
Al-mas'alatu ath-thamanun, mas'ala ta 80, tamannihimul amani al-kadhiba, gurace guracen su na ƙarya da suke yi, ka qaulihim, kamar faɗan su cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Suka ce kai mu ba maganar wuta da kuke, ko da wutan ta an samu to wasu 'yan kwanaki ne 'yan kaɗan ƙilgaggu. A yawan ƙarya ce. A ina suka yi da Allah? Babu. Wa qaulihim, haka da faɗar su, Allah yake cewa wa qalu, suna faɗan cewa lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Babu mai shiga aljanna sai bai yahude ko ba nasari. Babu mai shiga aljanna sai bai yahude ko ba nasari. Wannan magana su ce? Yahudawa da nasarawa. To a yau a cikin musulunci akwai masu irin wannan magana. Shi yanzu wannan mutumin daga cikin abin da ke karanta me yake cewa? Sai aka je kiyama, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai wa?
Sai shi.
Eh? Shi in ya sai yake cewa, ya ce mutum ɗaya ne zai ma alfarma ya wuce gaban shi, Ahmad Tijani. Daga manzo Allah sai Ahmad Tijani sai Inyas. Ina Abubakar, ina Umar, ina Usman, ina Aliyu, ina Fatima, ina Sa'ad ibn Abi Waqqas, ina Az-Zubair ibn Al-Awwam, ina Abdurrahman, ina Abu Huraira. Kai wala Allah kiyaye. Kawai mutum ya sha shinkafa ya koshi kawai zai tun ƙarya. Bai ba. Wallahi abun takaicin da sunan inda harkar rayuwarka ne ka je ka harkar rayuwarka, amma da sunan addini ka kama kai ta ƙarerake, baka kunya Allah baka kunya manzo Allah. Allah kiyaye. Na ya kamata insha Allah ta'ala mu dakata kenan. Allah kai mu gobe sai mu yi da sa.
Allah ya saka alkhairi. Idan insha Allah ta'ala bakin nan kenan masala ta 80, sai zuwa gobe insha Allah gobe za shi ga kan na saboda gobe juma'a ce. Akwai buƙata a zo da wuri a kiyaye lokaci domin ƙarfe 8 tana yin farawa da kyau insha Allah ta'ala kai tsaye. Kuma kamar da aka bayani na farko da kuma masu buƙatar shahara, idan wanda suke da kuɗin su ba da, domin insha Allah ana kammala ba sha kammala kowa shahara shi. Wanda ya zama da mutane da wani haɗuwa kai tsaye kafin shi wani sai da kuɗin shahara shi dala 50. Insha Allah ta'ala gobe ana kammala haɗuwa za a ba shi shahara shi insha Allah ta'ala. Allah ya
Allah.